Sautari mutum yana iya mallakar wani bidiyo mai matuƙar muhimmanci, wanda kuma wannan bidiyo baya so kowa ya gan shi, saboda bidiyo ne wanda yake da matuƙar muhimmanci a rayuwarsa, ko kuma bidiyo ne na abokansa, ko wani abu ne wanda yake private a gunsa, ma'ana abu na sirri. To yana so ya ajiye shi a YouTube ɗinsa, amma kuma yana tsoron kada ya ɗora mutane suka kalli wannan bidiyo. To cikin sauƙi yau insha Allah za mu nuna muku yadda za ka ɗora bidiyon ka private, ma'ana za ka ɗora shi ya zama bidiyo ne na sirri, ba wanda zai gani sai kai kaɗai. Saboda haka cikin sauƙi ku biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo domin fahimtar wannan abu dalla-dalla. Saboda haka ba tare da ɓata lokaci ba, mu je mu fara bidiyon.
Preview.
Cikin sauƙi yadda za ku gudanar da wannan abu shine, da fari za ka shiga manhajar YouTube ɗinka, inda in ka shiga cikin manhajar YouTube ɗinka, wannan fuskar ita ce fuska ta farko da za ta nuno maka. To daga nan ƙasa ga wani guri inda aka yi alamar plus, wanda shine kawai za ka taɓa. Kana taɓa za ta nuno maka wasu jadawali guda biyu. Jadawali na farko an rubuta "upload videos", na ƙasa kuma an rubuta "go live". Kawai cikin sauƙi sai ka shiga wannan gurin da aka rubuta "upload videos", inda zai kai ka cikin jerin bidiyoyinka, wanda a ciki za ka ɗauko bidiyon da kake so ka ɗora a matsayin private video, ma'ana bidiyon da kake so ya zama bidiyo na sirri ajiyayye, wanda zuwa wani lokaci zaka iya ɗauko kayanka, kuma har abada ba wanda zai kalli wannan bidiyon sai dai in kai ka biyo mutum link ɗin da zai kalli wannan bidiyon. Saboda haka idan ka shiga za ta watso maka jadawalin bidiyoyinka kamar haka. Sai ka zaɓi wanda kake so ka ɗora a matsayin private video, ka ɗauko shi, inda kana yin clicking a kansa kawai zai taho cikin YouTube ɗinka kamar haka. Zaka sa masa suna in ka ga dama, idan kuma baka ga dama ba zaka iya ƙyale shi, amma mu za mu ɗora masa suna kamar haka. Bayan ka ɗora masa suna, zaka iyo ƙasa, inda idan ka iyo ƙasa kamar haka, ga wani guri za ka ga an rubuta "public". To wannan gurin da aka rubuta "public", kawai nan zaka zo kai clicking, inda zai watso maka wasu jadawali kamar haka. Daga nan ƙasa ga wani guri inda aka rubuta "private". Kawai zaka zo ka kai clicking akan wannan gurin da aka rubuta "private", kawai bidiyon ka zai zama private video kamar haka. Bayan ka gama sai ta yi a private video, kawai sai ka zo kai clicking na wannan gurin da aka rubuta "upload", inda bidiyon ka kawai kai tsaye zai tafi ya je shi yayi uploading. Bayan ya gama uploading kamar haka, zaka ga wannan alama ta ɗan mukulli, wacce ita ce alamar da take nuna cewa bidiyon ka a rufe yake, babu wanda zai gan shi in ba kai kaɗai ba, wanda hakan ke nuna cewa bidiyon ka ya zama private video, ba mai kalla sai wanda ya dora shi. Saboda haka cikin sauƙi wannan ita ce hanya mai sauƙi da zaka gudanar da wannan abu. Saboda haka idan ka ji daɗin wannan bidiyo, ka daure ka danna mana alamar like, domin hakan yana taimakawa wajen yaɗa bidiyoyin mu a YouTube. Haka zalika idan baka yi subscribe ba kuma kai sabon zuwa ne a wannan tasha, to ka daure ka danna mana alamar subscribe, sannan ka taɓa ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai a duk lokacin da muka shigo da wani sabon aiki. Mun gode, sai mun haɗa a bidiyo na gaba.
Preview.
Audio Jungle.